Alhamdulillah, bal aktharuhum la ya'lamun. Bal mafi yawan mutane ba su sani ba. Qala kufar kafirai la ya'lamuna ma yusiruna ilayhi, ba su san abin da za su koma zuwa gare shi ba, min al'azabi, na azaba, wa yushrikuna, saboda haka suke wa Allah shirka. Da sun san abin da za su koma zuwa gare shi in sun yi wa Allah shirka, da ba za su fara ba. ثم وجه تعالى الخطاب للنبي صلى الله عليه وسلم فقال, sannan sai Allah ya fuskantar da maganar ina da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai ya ce masa: innaka ya Muhammad mayyitun, lalle kai ya Muhammad mayyit, wato mai mutuwa ne. Wa innahum mayyitun, su ma din kuma masu mutuwa ne. Ai sa ta mutu, za ka mutu, wa mutu da su ba su za su mutu. Fala shawata bil maut, da kenan babu magana aikatawa game da mutuwa. Wa kanu yastarqu mawtahu sallallahu alaihi wasallam, sun kasance suna jiran mutuwar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Suna ma masu cewa ba dai kana ayyuka goma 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 ba, kana cewa muna kan kowa gani dan saka mutu, wallahi mutuwa ka kawai muke jira. Shine sai Allah ya ce: kwantar da hankalin ka Rasulullah, innaka mayyitun, lalle kai ne mutuwa ne, wa innahum mayyitun, wasu ba masu mutuwa ne. Saboda idan mun duba za mu ga akwai wata aya da ke cikin suratul Anbiya da suke yin irin matsayin goron mutuwa. Allah madaukakin sarki ce: kullu nafsin za'iqatul maut, wa nabluukum bi sharri wal khairi fitna. Allah ya da ila tujan ko da farko ayar da suka yi magana, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce: a'a, to wai afa in mitta fahumul khalidun, yanzu idan kai ka mutu su da yawa za su yi mu sai kaddara kai ka mutu, mutum da ka mutu dole ko to fa humul khalidun, su yawa za su yi. Kullu nafsin za'iqatul maut, ai kowace rai da ganin mutuwa ne. Wa nabluukum bi sharri wal khairi fitna, kuma za mu jarabce ku da alkhairi da sharri a matsayin jarrabawa. Ina fata an gane. Wannan aya tana da cikin ayoyin da Abubakar Siddiq ya kafa hujja ita lokacin da ake kace da shi akan mutuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Da za ta bayan ya cika, an tabbatar manzo Allah ya yi duniya, Umar za ta kuɗi ce duk wanda ya ce Annabi ya mutu sai ya tare ne, saboda imuwa da gigita mu tashi hankali da suka shiga game da rawa saboda rabuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka sai Abubakar aka ja ka bashi labarin manzon Allah ya rasu, ya zo tare da mutane an yi jin ne da Umar kuma za a tafi ya wuce su gaba da ya je samu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana kwanci. A riƙe shi da mayafi, ya yi fuskar manzon Allah, ya yi kiss ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya sumbaci nan ɗinsa, ya ce masa: tibta hayyan wa mayyitan ya Rasulullah, kai mai tsarki ne a lokacin kana rayu, Allah kai ne ya manzon Allah, kai mai tsarki ne bayan mutuwarka. Kana rayu ya Rasulullah, kai mai tsarki ne, bayan mutuwarka ma kai mai tsarki ne ya manzon Allah. Ya tabbatar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ya zo kan ya zo kan mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da buɗe baki sai ce: a wanka da abu Muhammadan wa inna Muhammadan qad mata. To duk wanda Annabi Muhammad yake bauta mata, Annabi Muhammad ya koma da Allah. Wa man kana ya'budu Allah, duk wanda ya kasance ya bauta wa Allah ne, fa inna Allah hayyun la yamut. To Allah shi ne rayuwar da baya mutuwa. Sai kama karanta wata aya da ke cikin suratul Ali Imran. Allah ya ce: wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawm al-qiyamah wa man zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faza wa ma hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilayna turja'un. Kullu nafsin dha'iqatul maut nabluukum bish-sharri wal khairi fitna. Sai ya ga innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Ai Allah ce da ma annabi zai mutu. Idan da nake cewa ko Umar sai kuka kawai da ku ce wallahi ayin gaba ɗaya saboda ɗimuwa da gigita na mutuwa, wallahi tallahi kamar mutuwa karantawa. Ina ba ta gane, saboda zafi na rashin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan lafazin mayyit, lafazin maita, mayyit bi shadda bil kasra ko bi shadda al kasra, akwai maitan kuma ko maitatan wanda ke shigo mai ɗauri yana maji shi.
Gashi.
Wannan mayyit, wacce kuma maita, maitata.
Wancan ɗaurin mayyit, maitata.
Duk wannan wannan su.
A da zama ɗaya karon Allah.
To zan mun ji wancan bizu mun ji kamar a ina cewa akwai wata aya da ke cikin suratul Nisa ko a da ke cewa a ce wani zaka kuma ga kuma da kishan maka ko ta sallar da mutum ko yana ta sallar da tsaye. An yuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan, maitan ba mayitan ba.
Akwai ta aya mace da cikin suratul An'am ko? Aw man kana mayyitan fa ahya, aw man kana mayyitan fa ahyaynahu. Eh, yana bacci, maitan da mayyitan.
Kai mana bayani.
Larabci ne ya malaman lugha ya mala isa ya ce mai mutuwa
Ne ne mutu?
A mai mutuwa. Wancan mutacce ne kuma mai mutuwa, wannan bai riga ya kenan. Riga mutuwa.
Amma zai mutu.
Haka ne, an gane in ka ji mai ba za mutu muke, amma tuna da zuwa rai an yi rafi, amma ce maita ya ɗaura yaro har ga mutu ke ta ba ta gane. Wallahu a'lam, Allah ya sa mun dace.
Amin.
Innaka mayyitun wa innahum mayyitun thumma innakum yawmal qiyamah, sannan da kun karan tashin kiyama, ayyuhan nas, ya ku mutane, fi ma bainakum, cikin wanda ke tsakanin ku min rabani na zalunci zalunci da kuke juna, kuma da karan tashin kiyama in da wata ko ta samu a wurin ubangijin ku masu jayayya ne, ma'ana masu husuma ne, kowa zai nemi haƙƙinsa a wurin wanda ke da masa haƙƙi. Ina fata an gane ki. Duk wanda ka san ka zalunta sai ya kawo gaban Allah subhanahu wa ta'ala ya yi jayayya da kai a haƙƙinsa. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wata yake cewa man kana indahu mazlimatan li akhihi min irdihi aw malihi aw aishi, duk wanda ya san cewa akwai wani haƙƙi na ɗan uwansa ne zalunce shi, ko na mutuncinsa ko na dukiyarsa, ya ce ko wani ne fa zai tahmilu minhu, ya mai ya kuɓuta a wannan ruwan da haƙƙi ya mai masa da kayansa, min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala dirham, tun kafin wani yini ya zo wanda in yini ya zo babu dinari ba azurfa, aiki ne ƙwarai ne kawai za a ɗiba a biya shi sakamako. Ina ba ta an gane, abin da ka aikata a ɗiba a biya shi, abin da ka ɗiba a biya shi, abin da ka aikata na kai a biya shi, haka haka ake biyan bashi da ayyukan kirki.
Akramakallah. Ni ƙarƙashin wannan nasiha sai na ga akwai wanda na zauna a majalisa na faɗi aibin shi, kuma yanzu na gane cewa faɗin aibin nan kuskure ne, ba daidai ba ne. To idan ina so in je wurinsa don in nemi yafiyansa, ai ƙila ce dole sai na gaya mishi laifin da na yi masa ko wani mai kama da haka, abin girma.
A ba lalle ba ne sai ka gaya mashi, amma dai ka roƙe shi alfarma. Kawai za ka fita kalmar ya ɗinka wanda kuma daga baya kuma ta dace ba. Sai ka ina roƙon ka ba wani kayan kan taɓa ko na ba. Amma dai wata kalma ce a na zo ana magana tuhumar kina. To daga baya kuma na gane cewa tabbas na ban aiki. Shi ne ina roƙon ka ya, ina fata an gane ta. Da kuma ga hadisin muflis. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tambaye manzon Allah. Ya ce akwai wani muflis? Ko mun san wai kan sai shi suka ce Rasulullah, amma sun taɓa shi mana. To wane ne? Suka ce man la ilaha illa huwa la mata. Shi ne wanda ya ko sisi mana ya Rasulullah. Ya ga ba kana ko sisi da mun na ai ba ya yi. Kawai ta gani. Manzon Allah ya ai wannan ba fallasa ba. Fallasa shi a cikin al'umma ta shi ne wanda zai zo man ya ci yawmal qiyamati bi salati wa zakati wa siyami wa hajji. Shi ne wanda zai sallah da azumi da zakka da hajji, komai da ayyukan shi sun yi kyau, ya yadda Allah yake so, ya yi da ikhlasi, kuma Allah ya karɓa. Amma zai zo wa ya ci gashi ta haza wa kazafa haza wa daraba haza wa saqwa akala mala haza wa sabika dam haza, ya zalunci wani, ya zalunci wancan, ya cuci wancan, ya ba wancan sharri, ya ci dukiyar wancan, ya ɗauki wancan, ya zubar da jinin wancan, ga tarin lada ga tarin zunubi. Saboda haka su kuma mutane su yi a gasu haƙƙinsu. Shi ne ma'ana inda rabbikum taktasimun, za ku yi jayayya a gaban Ubangiji don kowa sai ya haƙƙinsa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam daga nan sai a yi wani bai fa hada wa fa hada ila salatihi wa hada ila salatihi wa hada ila salatihi. A tafi da ana biyan mutane kyawun ayyukansa, ladan sallar nan, ladan azumin nan, ladan zakkan nan, ladan hajji, ladan sadakar Ramadan, ladan ciyarwa, ladan kaza, ai kallon mutane ko yana kallo sai ta yi amma in za fa yi hasanatu, idan ayyukansa gaba ɗaya da ake yi duk wajen ya ƙare, sai kuma a koma ana ɗibo kaɓaya mu zurban sa ana mai shi, ana ɗibo musu ana mai shi, ana ɗibo zurban sa ana mai shi. A ƙarshe kuma sun ma ɗora muku na sannan a jefa shi a cikin wuta. Annabi ce wannan shine fallasa. Mutum ya yi komai, ya yi ayyukansa na addini, komai don Allah, Allah ya karɓa, amma saboda zalunci, zalunci da kai da ɗan uwanka, zalunci da kai tsakaninka da iyali, an yi kuɗi da mara an bashi an biya bashi. Wannan shi ne fallasa.
Gaske.
Allah ka bari. Sarauta kuma ruwa a ƙashin nono zan yi kira da ƙarfin murya ga duk wanda Allah ya ta dama ko ka samu dama akan mutum ko ya yi ka kai ka zalunce shi. Akwai wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Hadisi nan ko yaushe idan na karanta hankali na tashi ƙwarai da sai tashi cikin damuwa.
Saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa ba zai shiga aljanna ba kwata, ba zai shiga aljanna ba, ai ba zai shiga aljanna ba. Shi ne sallallahu alaihi wasallam ce shi man yaqtaba haqqan rajul muslim bi yamini, duk wanda ya kuskure ya je yanke wani haƙƙi na musulmi da hannunsa da damar da Allah ya bashi, zai cinye wani gutsuro ko yanke ko ci duk da ya haƙƙi na musulmi ci. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wannan mutum zai shiga aljanna faqad wajaba lahu Allah, wuta ta wajaba a gare shi ya shiga, wa harama alaihi janna, kuma haramun ne shiga aljanna.
Shi wannan hadisin ba wai tahzir ba ne?
A to ba wa shi nan ne ya ji shi. Ina shi da a huwa Bashir wa nadhir, shi bishara ne ga wanda suke abin kirki musu bishara da aljanna, wanda suke abin tsaya musu a musu barazana sai zuwa da su azabar Allah. To wanda ke cikin yake ke yin ko yake musulmi wani shi wannan ba zalunci ba, ba zai kamata ko da shi Allah ba, bai kamata Allah shi hadarin wannan abin da shiga ba. So haka duk wanda ka samu dama a kai shi kake da zalunci shi, wallahi idan ka zalunci shi, na rantsi maka da Allah sai ka biya shi haƙƙin a ranar kuma da baka da abin da zaka yi sai ayyukan ka da kirki. Sai haka ku kiyaye dukkan wata dama da Allah ya baka, ba dai cewa ka samu dama ko kai ɗan majalisa ne, ko kai ciyaman ne, ko kai kansila ne, ko kai sanata ne, ko kai minista ne, ko kai rep ne, ko kai gwamna ne, ko kai shugaban ƙasa ne, dole ka taka ya tafi sai dai a lahira, dole ka danne ya tafi sai dai a lahira. A'a, ai a lahira bai danne ba, domin wannan haƙƙin wallahi tallahi sai an biya, wallahi sai an kuma sai ka biya shi wannan haƙƙin tashin kiyama. Kai kuma kai ba a lahira ka ci haƙƙin ba, a duniya ka ci, amma za ka je ka biya haƙƙin a lahira. Kaga ai ga haƙƙin lahira duniya, tun da dai a nan duniya akwai abin da za ka iya biya, kuma ma kana abin da za ka iya biya, za ka iya kuma shi haƙuri. Ai har kowa shi gidanka, ai kan kai ne wani da ai kowa ne inda kana da shi, balle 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 shi alƙali wanda shi Imam ne ya cikin mutanen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi ali da ke cewa mutum bakwai mutum da Allah bi dhilli wala dhilla illa dhilluhu, Allah ya musu inuwa a cikin inuwansa ran tashin kiyama. Mutum da farko ce imamul adil, shi shugaba mai adalci, kuma ya ce alƙali ya shiga ciki. Ina ba ta an gane ku. Sai ya koyo kuma muna kai ta murya. Wannan jayayyar da za a je a yi a gaban Allah, kada ka yarda ku tsaya a gaban Allah da mutum yana neman haƙƙin shi a wurin.
Allah kare mu.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ko uwar da ta ake kare in dai ka tsaya gaban Allah ta nemi haƙƙin ta ba ta yi ba sai ka taka. Wallahi sai ka taka. Kuma irin tausayin ɗarin yabo, na rantse maka da Allah da ya halicci ni, idan uwar da ta ake ta zo gaban Allah ta nemi haƙƙin ta wurinka, wallahi sai ka karɓa. Idan uba ya haifi mutum, uba ya haife ka, ya kawai biya da ke tun kana cikin hanyoyin aure ko duk abin da ya yi saboda kai, ya ne ya rage wannan, ya rage wannan. Idan ku je gaban Allah da shi ka tsaya yana neman haƙƙin shi a wurinka, billahi la ilaha illa huwa sai ya karɓa. Wallahi sai ya karɓa. Ballantana wata ina ga nan, ballantana duk wanda ka san akwai wani haƙƙi kawai biya shi kayan shi. Don in kun je gaban Allah ne haƙƙin ne, wallahi sai an biya shi, kuma za a biya shi ne da ranar sallanka, da ranar azumin ka, da sauran ibadoji da ke ne wanda suke masu kyau kuma Allah ya karɓa. Ina fata Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu ikon gyarawa, Allah ba mu ikon kiyayewa. Haka dole ka san kana maka da mulkin lafiyarsa, in kuma yake yin jikin ƙoƙarin bisa. Shi yasa kuma a cikin shirin tauba, a cikin shirin tuba, ai shirin tuba ne, shirin tuba ne, shirin tuba uku ne, wani lokacin kuma huɗu ne. Ina fata an gane. Wani lokacin uku, wani lokacin nawa? Huɗu. Yaushe ne sharuɗan tuba suke zama uku? Yaushe suke zama huɗu? Lokacin da sharuɗan tuba suke zama uku shi ne lokacin da ba haƙƙin ɗan adam a ciki tsakanin da Allah ne. Idan ma haƙƙin wannan tuba ne, wannan saƙon da kai tsakanin da Allah ne, abu na farko shi ne nadama, an gama alama bata. Na biyu shi ne wani ya yi Allah ya yi ila gani. Na uku shi ne tarkul ma'asiya. Ina ba ta an gane da kyau. Amma idan aya abin akwai haƙƙin wani ɗan adam, shi kuma sai ka mai da haƙƙin shi zuwa gare shi, sannan zuban ka cika. Ina ba ta an gane.
Hukuki ke ne.
Eh, ada'ul huquq ila ahliha. Da Allah subhanahu wa ta'ala tu'addu al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamah. Lalle wallahi tabbas sai an mai da haƙƙoƙi zuwa ga masu ita ran tashin kiyama. Dole sai Allah ya mai da haƙƙoƙi zuwa ga masu ita. Sai da kai da zalunci kowa ku jira tashin kiyama wani ya neman haƙƙinsa a wurinka. Ko za ka yi ba ka da kusisi, ko za ka ka ci ba, ko za ka yi ba ka ci abinci ba, amma dai ka biya mai haƙƙin shi. Kai ka nemi mafita a wurin Allah. Allah wanda ke so yake sa mu dace. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
ومن